Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
Barkanmu da wannan rana babba ta biki na Lahadin Azabar Yesu. Yau mun haɗu domin mu ji yadda Yesu ya shiga Urshalima, mu kuma muna son mu tarbe shi mu kuma raka shi. Lahadin yau, Lahadi ce wadda Ikkilisiya ta kasa kashi uku. Kowane kashi kuma yana da muhimmanci. Kashi na farko, za mu je waje da ɗan jayewa mu yi hidima na rassa. Kashi na biyu, za mu yi jerin gwano, wato mu ja layi mu shigo majami'a sai a ci gaba da sujada. Kashi na uku kenan shine ci gaba da sujada yadda aka saba. Menene hikimar wannan? Ikkilisiya tana ƙoƙari ta koya mana yadda za mu je waje da jayewa mu haɗu, yana nufin mun je mu tarbi Yesu. Yesu yana zuwa, mun fita mu tarbe shi. Yayin da muka tarbe shi, za mu zo tare da shi muna tafiya domin mu je cikin Urshalima. Ina ne Urshalima mu yanzu? Inda Yesu zai je? Wannan Urshalima ita ce zuciyarka, ita ce zuciyarki, zuciyar masu bi. Ubangiji Yesu Almasihu a yau yana farin ciki za mu tarbe shi, kuma za mu gyara zuciyarmu domin ya shiga ya zauna, shine Urshalima. A cikin karance-karancenmu na yau, musamman bishara ta yi tsawo da yawa, amma bisharan tana karanta mana azaban da Yesu ya sha, yadda makiya suka so su ƙi shi ko suka ƙi shi har suka cimma burinsu suka kashe shi. A zamaninmu akwai makiyan Yesu, a cikin masu bi akwai makiyan Yesu. Mu yi tunani, akwai su. Don akwai waɗanda ta halayensu, ta ayyukansu suna ƙara gicciye Yesu, suna iya ƙara kashe Yesu. Amma yau Yesu ya ce mu warke da sowa, in ma mun ƙi, ya ce ko duwatsu za su yi sowa domin farin ciki. ‘Yan uwa masu bi, mun sowa, mun farin ciki, mun shiga mako mai tsarki, makon ƙauna, mako na ceto. Kowane mai bi, musamman ɗan Katolika, ana kiran shi da ya tuba, ma'ana ya je confession. Don a ka'idodin Ikkilisiyar Katolika an ce ka yi confession aƙallan lokacin Faska, to wannan lokacin ne na mako mai tsarki. Lokacin shiryawa da Ubangiji, shiryawa da jama'a, gyara rayuwa, alƙawalin ba zan ƙara yin zunubi ba. Allah ya ba mu ikon wannan furuci da kuma barin yin zunubi. Allah ya ba mu ikon marabtar Yesu, zuciyarmu ta zama Urshalima, wurin zaman Yesu. A cikin sunan Yesu mai cetonmu. Cikin sunan Uba da na Ɗa da Ruhu Mai Tsarki. Amin.